Ba adalci. Shi sa yau duniya, in kana son kai da mutane ku zauna lafiya, abu uku ka kai. Na farko, in mutum ya zo wurinka yana cikin masuwa, yana bukatan wurin kwana, she kana da wani daki spare. In dai ka san ba ka iya ka bashi hanya ya zauna cikin ɗakin har ranar mutuwan shi, to kada ka bashi aro wai zauna wata 3, ko kuwa zauna izan Allah ya fuwace maka, she ka fita. To in baka yi hankali ba, in bai kashe ka kan wannan daki ba, ka zama babban makiyin shi har ranar kiyama. Da ya zauna shai sake jiki, duk kuɗin da zai zo mai shai kashe, bai ce bari in tara in sami wurin kaina nan an bani aro ne, a'a, shai sake jiki. Bayan wata 3, wata 6, kai ka zo kana bukatan daki, yaranka sun soma girma, kana bukatan daki ka ba su. In ka zo ka tambaye shi, wane yaya zancen daki, ina bukatan daki, wallahi to ka zama makiyin shi kenan har ran tashin kiyama. Shai kun yi fada, bai barin ɗakin lafiya lau. In baka yi hankali ba, wurin yan sanda za ku gama ko court. Kada ka ba mutum rance in dai baka son kai da shi ku bata. Har kana son kai da dan uwanka ku zauna lafiya, to kada ka bashi rance. Arna suna cewa da muryan da ake zuwa a karɓi rance ba da muryan ake biya ba, ko ba haka ba? Za ka ba dan uwanka rance da mutunci, amma shi in ya samu kuɗi zai biya ka, abin sai yana damun shi, wallahi ba zai biya ba. In kuma ka tambaye shi, shi kenan ya zama fada, ya zama reni. Yau Allah kadai ya san adadin mutanen da suka ce lahira saboda rancen da suka ba wasu. Rancen da suka yi wa wasu na kuɗi shi ya zamo dalilin ajalinsu. Mutane da yawa an je an albe su da bindiga, waɗanda suka ba rance ne suka aiko masu bindiga su zo su kashe su saboda kasu biya wannan kuɗi. Wasu kuma sai su je su yi maka sihiri, in dai ba su yi maka sihiri ka manta ka ba su wani kuɗi ba, sun yi sihiri ka bar duniya don su huta. Har ballin ka fara tambaya, sai ka ji yana cewa ni ne wani zai tambaye ni kuɗin shi. Ka ji magana fa, ni ne wani zai zo ya tambaye ni rancen da ya yi mini, waye shi? Na gwada mai. Shi sa in ba ka da ikon da mutum in ya zo ka iya ka ba shi kyauta, kada ka ba mutane rance. Matukan kana son ka yi tsawon rai kuma kana son kai da mutane ku gama lafiya, kada ka ba da rance. Allah ji kan mahaifiyata ta ce mini da ku samu saɓani kan ka bayar amma ba cika maka alkawali ba, gara kun samu saɓani kan baka bayar ba. Sannan na uku, in kana son kai da mutane ku zauna lafiya, kada ka taba yi wa wani alkhairi kana zaune kana jiran kamar ya saka maka da alkhairi.